Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro. Ah, Inno, ban ga Anti Juwairiya ba, ina take? Yanzu kuka dawo, ku huta tukunna, ko ma menene sai ku ji daga baya. Gabana ne ya ras ya faɗi, me yake faruwa haka? Da ganin yanayin mutanen gidan, ka san ba kalau ba kam. Sai dai tunda Inno ta ce za mu ji daga baya, to ba mu da hurumin takurata sai mun ji a lokacin. Duk da kuwa muna son jin me yake faruwa. Wanka na fara yi, sannan na jona Kairiya a wajen cin abinci. Lakutar abincin nake yi na kasa ci, zulumi da fargaba gaba ɗaya suka cika min ƙirjina. Tashi ne daga wajen cin abincin, na sha ruwa tare da zubawa Inno ido. Ko ban ce komai ba, ta san mai muke son ji daga bakinta. Ajiyar zuciya ta yi da alaman ba ta so wannan ya zama abin da zai tarbe mu ba bayan dawowar mu. Sai dai ya zama dole mu sani saboda mu ma ɗaya ne daga cikin ahalin gidan. Ɗaga ido ta yi ta sauke a kaina don ta san abin da za ta faɗa zai fi taɓa ni fiye da Kairiya. Sabra, ina so ku kwantar da hankalinku idan kuka ji abin da zan ce. Ba na so ku saka damuwa a ranku tun daga yanzu da ƙuruciyarku. Na san kun san wasu sun zo sun tafi da Maryam daga garin Katsina ko akan za su riƙe ta. Dokar gidan ne dole idan wanda ba su da yara ko kuma suna buƙatar riƙe marayu, to dole mu miƙa musu ɗan da suka buƙaci ɗauka. Wani hankalinmu yana kwanciya da yanayinsa, wani kuma sai dai mu ta yi wa yaron addu'a a salolinmu kan cewar Allah ya bashi ikon zama da su cikin sauƙi. Inda ta faru da Maryam yana ɗaya daga cikin wanda muka yarda da su, sannan hankalinmu ya kwanta da mu ba su amanarta. Sai dai kash, abin da kake gani a zahiri ba shine yake faruwa a gaske ba. Ashe wanda suka ɗauki Maryam ba ma'aurata ba ne, wanda ba su da yara, hasali ma ba su san juna ba, aiki ne ya haɗa su wanda aka biya su domin su yi shi. Ba ɗaukar ta suka yi domin su riƙe ta ba, ɗaukar ta suka yi domin su sayar da ita ga wasu mutane daban. Sai dai har yanzu ba a gano wanda suka sayarwa ita ba. Tashi ne zumbur na miƙe ina kallon Inno tare da tariyo abin da ta faɗa min ɗin yanzu. Mai take son cewa sayarwa? ‘Yar uwarmu suka sayar kamar wata akuya? Mai muka yi wa mutane muke ganin wannan ƙalubalen? Yanzu rashin iyaye da muka yi laifi ne kenan? Shin mu ne muka kashe iyayen namu da kanmu ko kuma muka gudu muna jarirai? Yanzu da a gaban iyayenta take, shin za su samu ƙwarin gwiwar zuwa kawai su ɗauke ta don kawai su sayar da ita? Waye ma ya siye ta? Sannan tana ina? Me ya same ta? Ashe ma ban gama jin labarin ba daga wajen Inno. Inno, ya aka yi aka gano hakan to, sannan ina take? Yanayin fuskarta ne ya ƙara sauyawa da ta ji tambayar da na yi mata. Yan nan ina kuwa take banda gidanta na gaskiya, inda kowa dolansa sai ya je. Tsawon shekaru 3 da karɓarta a wajensu take, tana cika shekara 15 suka sayar da ita. Ba mu san ina ba ne, sai dai jikinta ya nuna ta sha azaba sosai kafin a kashe ta. Sannan da aka duba gawar babu koda ko guda ɗaya a jikinta, wanda hakan yake nuna ina ga masu tsafi ne suka kashe ta. An tunkuce wata 2 da suka wuce ta gano gawar da aka yi ta ɗorawa a Facebook ko akwai wanda ya santa. Da gudu ta zo ta nuna mana hoton, Hajja kam har da suma da ta gani. A nan ne muka nuna wa Baba Shehu. A ranar suka tafi birnin Katsina ita da shi. Ofis ɗin 'yan sandan da suka tsince ta suka je tare da ba da labarin yadda suke da ita da kuma yadda aka taho da ita nan. Bincike aka yi ta yi ganin wanda suka santa sun zo. Har aka samu makarantar da take zuwa da kuma gidan mariƙan nata. Sai dai babu kowa a gidan, sun gudu ba a gansu ba. Duk binciken da aka yi ba a samo su ba. Sai dai da yake muna da hotonsu lokacin da suka zo nan, to sai aka ɗora shi a midiya ko da wanda ya gansu. Bayan an faɗi labarin abin da suka aikata. Zancen da nake muku an samu labarinsu a garin Bauchi. Nan da nan kuwa aka kamo su zuwa garin Katsina. Tun daga lokacin ake ta shari'a ana bincike akan hakan. Wancan satin sun yi zama akan ɗaga shi sai yau. Abin da ya fi ba da tashin hankali ma, ashe ba iya Maryam kaɗai suka sayar ba, har da wasu yara guda 5. Kuma dukkansu an samu gawarsu babu koda da wasu sassa a jikinsu. Lokacin da muka ji labarin nan mun yi kuka har mun gaji, musamman idan mutum ya ga yadda aka wulaƙanta gawar.
Don a binciken an tabbatar an sha kwanciya da ita babu adadi. Yanzu dai suna can wajen shari'ar, kuma an ce yau za a rufe kes ɗin. Muna fatan tun da shaidu sun fito, to a hukunta su hukunci mai tsanani daidai da abin da suka aikata. Kallon ina nake wanda take sharɓar kuka tun sadda ta fara ba da labarin, sai dai ba iya ita kaɗai take buƙatar rarrashi ba, dukkanmu kowa yana so, sai dai abin ya yi ta cin zuciyata. Wani yawu na samu na haɗiya wanda tun ɗazu ya riƙe min maƙogwarona ya ƙi wucewa, sai yanzu na samu ya tafi. Tafiya nake yi a hankali ina ƙoƙartawa don kada na faɗi, har na samu damar zuwa bayan ɗakunanmu. Zama na yi a wajen tare da tsarawa wani waje ido na gagara ɗaukewa. Wanda yake kallo na a lokacin zai ɗauka waje nake kallo, sai dai hakikanin gaskiya hankali na yana wani wajen daban ne. Na dulmuya cikin kogin tunanin rayuwar da muka yi da Maryam ɗin da kuma abin da Inna ta faɗa min ya faru da ita. Halayenta nake tunowa na shiru-shiru da ko da yaushe cikin murmushi, amma duk da hakan da rashin imani irin na ɗan adam. Aka keta mafarkanta, aka keta maraicinta, aka keta darajarta, sannan kuma aka keta rayuwarta gaba ɗaya. Fyaɗe, kisan gilla, azabtarwa da kuma cire sassan jikinta, duka akan ƙaramar yarinya marainiyar Allah. Wani tafashashen hawaye ne ya zubo min mai ɗumin gaske akan kuncina don na rasa mai zan yi ma na ji sauƙi suyar da ƙirjina yake min. Sharawa ne ganin hakan babu abin da zai ƙara min sai ɓata lokaci kawai, wanda ta mutu ta riga ta mutu, tana can insha Allah ta dace da gidan ƙarshe tunda zaluntar ta aka yi ta yi tsawon zamanta da su. Tashi ne na fito daga wajen, inda na hango Anti Juwariya ta shigo gidan ita da Baba Shehu. Ƙarasawa wajen su na yi duk da zuciyata tana tsoron abin da zan ji daga gare su, amma kuma ina so na je. Kallon yanayin fuskar ta ya tabbatar babu alama nasara a shari'ar, sai dai duk da hakan ban gaza ba wajen tambayar ta me yake faruwa. Anti Juwairiya, me ya faru? An zartar musu da hukunci? Sabura, yaushe kuka dawo? Ba haka ba ne, bari mu yi sallar la'asar tukunna ki ji. Ɗaga mata kai ne tare da bata hanya ta wuce. Shi kuma Baba Shehu ya tafi gidansa. Sai a wajen cin abincin dare, Inno ta tambayi Anti Juwairiya me yake faruwa, ganin ta ƙi faɗa musu komai. Kallon mu take da alamar ba ta son faɗa a gabanmu. Anti Juwairiya, mu ma muna son jin me yake faruwa. Maryam ‘yar uwarmu ce, don Allah ki faɗa mana mai yake faruwa. Inno, ba mu da yadda za mu yi. Idan kana da kuɗi, to kana da komai, za ka yi abin da ka ga dama, babu wanda zai taka maka birki. Marar kuɗi kuwa, ko kisan kai aka yi masa, ba shi da ikon komai, to ina kuma ga wanda shi ko iyaye ba shi da shi, bare kuma zancen kuɗi. Muna gani ƙiri-ƙiri shaidu sun nuna hakika tabbas gaskiya ne an kama su. Sun sayar da yaran, amma kuma shari'a ta murɗe aka sake su tamkar ba su yi komai ba. Kuka ta rusa wanda hakan ya sa ta kasa ƙarasa maganar da take yi. Matsa kusa da ita na yi na riƙe ta ina matsa nema nawa idon. Jan numfashi ta kafin ta ci gaba da maganar. Maryam ta tafi, sun kashe ta, sun tafi a banza. Jininta ya zuba, an kasa yi mata adalci saboda wanda suka yi suna da ɗaurin gindin manya. Haka ta ci gaba da kukanta tana maganganu, amma babu wanda ya samu ƙwarin gwiwar hana ta a cikinmu. Zaman makoki muka yi iya mu kaɗai don babu wanda ya santa bare ma ya zo mana gaisuwa. Kowa idan ka gan shi ya yi wani iri, Anti Juwairiya kan ma ko magana sosai ba ta yi. Koyaushe tana ɗaki, na san ba komai yake damunta ba sai yadda tana ji tana gani duk ƙoƙarinta aka kasa yi mata adalci akan ƙanwarta saboda ba ta da galihu. Ita marainiya ce wacce bata san su waye iyayenta ba. Bayan wata ɗaya da kes ɗin Maryam mun fara komowa daidai, sai dai addu'a da muke mata a kowace sallah, tare da fatan Allah ya sa hutunta kenan. Tiran da yake hannuna na jefar fas a ƙasa ganin wacce take tsaye a gabana. Abaya ce a jikinta baƙa, ta yafa mayafi a kanta wanda hakan ya ƙara fito da farar fatarta mai kalar golden. Murmushi take yi min da ɗan ƙaramin bakinta. Kana ganin murmushin za ka ɗauka 'yar shekara 20 ce da wani abu, ba 'yar shekara 16 ba. Takawa na fara yi a hankali zuwa gare ta, yayin da zuciyata take jiye mini kar ko mafarki nake yi zan farka. Faɗawa jikinta ne da ƙarfi tare da sakin kukan farin ciki. Kamriya, na faɗa a hankali, ita ma rungume da ta yi ta baya tare da sakin dariya mai ɗan ƙarfi. Sabriya, menene kuma na kukan? Na cika alƙawarin da na ɗauka miki na cewa zan dawo. Gashi kuwa na dawo gare ku. Baki farin ciki ba ne kike kuka?
Sakinta ne tare da kai mata dukan wasa, ta tara hannuna. Har ma za ki ce bana farin ciki? Tambaya ma kike ko? Me yasa ba zan tambaya ba? Na ganki wani iri, kaman ba kya son dawowa ta. Ɗan gajeren murmushi ne kafin na sake kallonta. Kamar ya, kin yi kyau, kin sanja sosai, kaman ba ke ce wannan yarinyar ba. Eh, ke ɗin ke ce wannan mai shegen tsokanar wacce kullum in an yi faɗa to da ita ake. To na ji ya kamata mu shiga ciki, dan daga gani babu wanda ya san kin shigo gidan ko? Eh, babu wanda ya gani, ke ce ta farko. Ina Anti Juwairiya da kuma Kairiya? Suna ciki dukkansu, mu je ciki. Kallonta ne tare da cewa, yaushe zaki tafi to? Kwana nawa zaki? Na dawo kenan ai. Zara ido ne tare da baza kunnuwa na. Dan na jiyo daidai, kuma hakan ta sake maimaita min cewar ta zo kenan. Ina iyayen naki to da suka tafi da ke, kin dawo kenan kamanya? Murmushi dai tare da cewa, haka zancen yake, na dawo kenan. Na gama zaman da su ne, shi yasa na taho. Ki haƙuri, kar ki tambaye ni ya aka yi na taho. Ki yi tunanin kawai cewa na ce musu zan tafi suka ce to. To fa, ga su kamar ya an dawo. Mu dai je gaba. Kallonta nai tare da cewa, yaushe za ki tafi to? Kwana nawa za ki yi? Na tafi ina, na dawo kenan ai. Zara ido na yi tare da baza kunnuwana don jiyo daidai. Kuma hakan take maimaita min cewar ta zo kenan. Ina iyayen naki to da suka tafi da ke? Kin dawo kenan kamanya? Murmushi ta yi tare da cewa, haka zancen yake, na dawo kenan. Na gama zaman da su ne, shi yasa na taho. Ki yi haƙuri, kar ki tambaye ni ya aka yi na taho. Ki yi tunanin kawai cewa na ce musu zan tafi suka ce to. Kawai na ce, daga nan muka shiga cikin gidan sashen Inno. Dan dama ba yau na fara jin kar na tambaye ta ba. Don haka ba abin mamaki ba ne a wajena. Ita ma Inno da ta kalle ta yadda na yi ta yi, don abu ne kamar sabo a wajenmu a tafi da yaro kuma ya dawo. Kamar ya, ke ce kuwa nake gani? Eh, ni ce Inno, na same ku lafiya? Lafiya ƙalau ‘yan nan. Yaya mariƙan naki to? Ƙalau suke ina ga, don rabona da su mun yi kusan shekara. To a wajen wa kike tsawon lokacin? Ina wani gida ne daban, suna da mutunci, sun riƙe ni sosai. Tana maganar da alama ba ta son faɗa, wanda hakan ya sa ita ma Inno ta yi shiru da tambayar ta. Leƙawa take tana neman Anti Juwairiya ina ga da Kairiya. Sabra, ina su Kairiya? Ban gan su ba. Jan hannunta na yi muka yi ƙofar su Anti Juwairiyan. Ɗakin muka shiga, Kairiya tana zaune, ita kuma Anti Juwairiya tana kan kujera. Suna jin littafi na audio. Sauran sake wayar suka yi da earpiece ɗin lokacin da suka ga Kamriya a bayana. Fitowa ta yi suka rungume juna ita da Anti Juwairiya, kowa yana dariya tare da mararin sake ganin juna. ‘Yar ƙanwata, dama zan sake ganin ki? Na ɗauka mun rabu kenan tun da aka tafi da ke. A'a anti, gani na dawo gare ku, babu sauran tafiya kuma. Sakinta ta yi ta sake rungume Kairiya ma, wacce ita ma dariyar take. Kairiya, me yasa baki sake girma ba, kin wuce Sabra sosai ba? Kika bar ta tafi ki har haka. Ki ji min anti Kamriya, ke ma ai Sabra ta fi ki girma duk da kin fita. Kai mata duka kamar ya ta yi tana haɗa fuska, ita a dole an faɗi gaskiya. Dukkanmu dariya muka saka, ta dawo za a ci gaba kenan. Ya naga kuna kallo na da mamaki, kamar idan mutum ya tafi ba zai iya dawowa ba, ya tafi kenan. Ni ban ga abin mamaki ba, dama fa na ce zan dawo. Kenan idan Maryam ma ta dawo mamaki za ku yi irin nawa? Fuskar mu ce ta yi sauran sanjawa lokacin da ta sako sunan Maryam a hirar. Musamman ma Anti Juwairiya wacce lokaci ɗaya idonta ya kawo ƙwalla. Kallon mu take da alamar tambaya cike da son jin abin da yake faruwa. Amma kuma bata furta da bakinta ba don ita mutum ce da ba ta son a dame ta da tambayoyi. Ita kuma tana ƙoƙarin ganin bata dame ka sai ta ji abin da yake ranka ba. Matsawa ne inda take ina jan majina, alamar zuciyata so take na zubar da hawaye. Dan ji nai abin ya dawo min ɗanye a cikin raina. Kamar ya Maryam ta tafi ba za ta dawo ba. An cutar da ita, mu kuma an yaudare mu. An maida mu tamkar dabbobi wanda za a ɗauka sanda ake so sannan kuma a kashe su babu abin da za a yi. Labarin abin da ya faru da Maryam na bata tun daga farko har ƙarshe, duk da ina yi ina tsayawa saboda yadda abin yake cin raina. Anti Juwairiya kam tuni ta zube ƙasa tana kuka. Kamar ya sun yi abin da suka ga dama.
Sun kashe ta sun jefar da gawarta tamkar ita ɗin ba ta da daraja irin ta 'yan adam. Sannan ga shaidu nan sun nuna wanda suka yi aikin, amma kuma an sake su suna yawon su tamkar ba su yi ba. Sai ma aka ce ƙazafi muka yi musu, sai mun biya su tara. Da ƙyar aka ƙyale mu saboda daga gidan marayun gwamnati muke. Tunda nake ba ta labarin dukkanmu kuka muke, amma ita a tsaye take kaman gunki. Ta dunkula hannayenta tare da cije fatar bakinta, idonta kuwa tamkar garwashi yana ruruwa a cikinsa. Hannunta na kama wanda yake kusa da ni, amma na gagara buɗe shi. Kallonta nake, da alama ba ta cikin hayyacinta. Abin da muka faɗa ne ya saka ta haka, ko kuma tunanin wani abu a cikin rayuwarta kawai take yi wanda ya jefa ta a cikin yanayin? Hannuna na saka ina kaɗawa a kan fuskarta, amma da alama ba ta san ina yi ba. Jijjiga ta na fara yi don ta fara bani tsoro. Ke Kamriya, me yake faruwa da ke? Su ma Anti Juwairiya ganin hakan yasa suka matsu domin ganin mai yake faruwa. Dukkanmu haɗuwa muka yi muna jijjiga ta, amma tamkar dutse haka jikinta yi. Sai can kamar wajen minti 30 kafin ta ja wani zazzafin numfashi mai sauti, sannan ta dawo cikin hankalinta. Ƙiƙƙifta idanunta ta yi tare da ƙoƙarin mayar da hawayen da yake son fitowa a idonta. Mamaki ne da tausayinta ya kama ni ganin yadda hawayen kuwa yake komawa. Halittar mace da kuka aka santa idan wani abu ya same ta. Shi kansa namiji idan abin ya yawa yakan zama ya zubar da hawaye domin samun salama a zuciyarsa. To ita kuma mai yake damunta da take hukunta kanta ta hanyar hana kanta zubar da hawaye? Kamar ya lafiyarki kuwa? Na ga kaman kin shiga wani yanayi yanzu. Jijjiga kai ta yi tare da ƙirƙiro murmushi, kana ta ce, "A'a, kawai abin da na ji daga bakinku ne ya saka ni." Amma ita wadda aka yi wa ta ƙare mata. Ta huta tunda ta koma ga mahaliccinta. Babban abin da ya ɗaga min hankali shine ganin karayar zuciyar da kuma ƙunci akan idanuwan, wanda kuma babu yadda za ku yi ku ɗau fansa domin jin sauƙin hakan. Wannan shine abin da ya fi ɓata min rai fiye da mutuwar Maryam ɗin. Sannan kuma su wanda suka aikata suna nan lafiyar su ƙalau, babu abin da ya same su. Bayan mu kuma muna nan da tabon abun a cikin ranmu. Hannuna na sakala na rungumo ta jikina. Sai duk na ji babu daɗi da na faɗa mata abin da ya faru. Gani nake kamar laifina ne da na faɗa mata. Gashi yanzu ta shiga wani yanayi a sanadiyyata. Ina ce ta aiko yarinya a kira mu. Hakan yasa muka bar ƙofar zuwa sashenmu. Wow, inna ranar ta burge mu. A kajin da take kiyo ta yanka mana guda biyu. Na san ma ba namu ba ne, na dawowar Kamriya ne. Da daddare muna zaune ana ci. Wayar Anti Juwairiya ta yi ƙara. Kallon mu ta yi ta ƙasa-ƙasa kafin ta ɗauki wayar zuwa ɗakinmu. Sigina na yi wa Kamriya wacce ta ɗaga min gira alamar ƙarin bayani. Yayanmu ne, a makaranta suka haɗu lokacin da yake kai ƙanwarsa ko kuma idan ya je visit. Baki gan shi ba, kyakkyawa da shi, mun kusa shan biki kawai. Dariya Kamriya ta yi min tare da miƙa min hannu muka tafa. Sai ga Anti Juwairiya ta fito. Hararar wasa ta kai mana. Inda ganin hakan ya sa muka fiske muna dariya ƙasa-ƙasa. Munafurci na kuke ko? To ku yi da gaske, ya ce wai satin nan zai zo domin su gana da Baba Shehu. Sai ku shirya. Tsalle na tashi na daka tare da faɗawa kanta muka jube a ƙasa. Dukkanmu kowa dariya ya saka. Ita kuwa Kairiya sarkin rawa tashi ta yi ta fara takawa. Ana mata tafi. Tab, ai da zazzafin biki a gidan nan. Dama na Anti Shamsiya ba mu da wayo, wannan kuwa ba mai hana mu raƙashewa a bikin nan. Ko ya kika ce Kamriya? Kika faɗa a hankali? Bikin antinmu ta kanmu ai event ɗinmu daban za mu yi shi. Sai kunkuminmu ya murguɗe dan rawa. Kariya ce ta faɗa har a sannan ba ta zauna ba. Kamar ya ce ta kalle ta tare da cewa, "Ana ta zancen biki kina ta event ɗin rawa. Ke wannan na rasa ina kika koyo rawa haka." Ita da su Suhailu suke yi a makaranta. Terayen hostel kike ji. Harara ta tai tare da tsayawa da rawar. Kut, rashin mutunci. Ni ce ma ruwar? Ai gwanda ni bana guduwa jeji idan za a yi aiki, idan an kama ni a yi min duka. Ko kuma zuwa tsokanar siniyo da daddare. Anti Juwairiya ce ta kalle ni jin abin da Kairiya ta faɗa. Da alama buƙatar ƙarin bayani take. Ganin hakan ya sa na tashi na shiga ɗakinmu ina ɗaga musu muryar sai da safe.
Har na isa wajen katifata ina jiyo dariyarsu, kuma na san da ni suke ganin na gudu. Wani farin ciki ne ya ziyarce ni ganin dukkanin fuskokinsu sun dawo da annashuwarsu, sannan har cikin raina na ji daɗi yadda Anti Juwairiya ta samu mijin da zai aure ta, mai son ta sannan mai ƙaunarta. Ko ba komai za ta bar wannan gidan bayan tsawon lokacin da ta ɗauka a ciki, don duk cikin yaran da ake riƙewa ta fi kowa daɗewa a wannan gidan. Sannan ba wai halinta ba ne ya hana ta rashin miji da wuri ba, sai dai ƙaddara, shi yasa muka fi yin murna da ta ce mana zai zo ya ga iyayenta. Cikin magagin bacci na ji shigowar suka murya, sannan kenan suka tashi a hira. Idan aka ce ƙaddara ko abin da ya gafata, duk yadda ka kai ga son tsallake shi to ba zai taɓa tsallakuwa ba, dole sai ya same ka. Kuma dama Hausawa suna cewa kana naka Allah yana nasa. Mun gama dariya da hira mai daɗi mun kwanta, ba mu san ƙarewar kwanciyar hankalinmu kenan, sannan kuma faruwar ƙaddarar shigarmu cikin aikin da ba mu yi mafarkin shigarsa ba kenan ba. Daren ranar shine farkon komai, sannan dare ne da ba zan taɓa manta shi ba a tarihin rayuwata. Dare ne da ya kafa tarihi a birnin zukatanmu wanda ya zama mana tabo a cikin tunawa a koda yaushe. Cikin daren gari ya yi tsit, kowane bawa yana kwance domin samun hutu, ba ka jin komai sai ƙarar halittun da su kuma sannan suka fito domin samun abin da Allah ya hore musu. Ƙarar bugowar ƙofar mu da kuma muryar namiji ne ta sa ni firgigit na tashi tare da jan hijabi na a gefe na saka. Bakina ba abin da yake ambato sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai ya faru kuma ɓarayi suka shigo mana gida? Mu dai ba mu da abin duniya, bare su ce shi suka zo ɗauka. Tsawa ya daka mana wanda hakan ya sa muka yi firgigit. Kowa ya tashi daga kan katifar tasa. Waje suka tunkuɗo mu muka fito. Da yake akwai nefa tarau tsakar gidan da haske. Kallon mutanen gidan muka yi sahu-sahu, kowa jikinsa na rawa. Mu ma tsawon layin muka bi inda muka ga wani a tsakiya yana zaune. Gefensa kuma Anti Juwairiya ce a tsugunne tana karkarwa. To mai yaɗa su da ita kuma da zai ja ta kusa da shi? Sauran mutanen gidan aka fitar da su duka. Kowa sai kuka yake. Su Inno kam suna rungume da ƙananun yara wanda suke ta kuka. Tsawa ya daka mana tare da nuna mana bindiga, wanda hakan ya sa kowa ya tsit kamar ruwa ya cinye shi. Sanye suke dukkaninsu da baƙaƙen kaya, sannan kuma ya saka baƙar fuska. Kama gashin Anti Juwairiya ya ɗaga ta lokacin da zai miƙe. Yana yi yana kallon duk mutanen da suke kewaye a wajen. Wato ke ga wata shegiya ko? Da ke ka ga gawar ƙanwarki maimakon ki ɗauke ta kawai ki yi tafiyarki kamar sauran mutane. Sai kika fara bin diddigi ke da wannan tsohon ko? Me dan an yi wa yarinya fyaɗe an cire ƙodarta? Shi kenan dan an yi mata fyaɗe ta kasa jurewa ta mutu sai mu bar ƙodarta a banza ba za mu siyar ba? Me za ki a kai dan an kashe ta? Kina marainiya wacce aka ɗauri ciki aka haife ta aka jefar da ita. Menene amfanin ku banda a ji daɗi ma da ku a sayar da ku ɗin? Dukkan ku ganin ku nake yi kamar bayi a gaban sarki lokacin zamanin jahiliyya. Ku ba komai ba ne, yanzu za mu nuna muku ku ba komai ɗin ba ne ma. Cire hular kansa yi bayan ya jefar da Anti Juwairiya a ƙasa. Sai kuka take kamar ranta zai fita, amma hakan bai saka shi ko kallonta ba da idon tausayi ba, bare imani. Kalle ni, sunana Saifuddin El Bashir, ɗan gidan Minista El Bashir. A tunaninku na saka fuska ne don ina tsoron ku gani? Ba ku kai hakan ba, ko karnuka na ba ku kai ba. Tunda nake kasuwanci na masu kawo min kaya ba su taɓa samun matsala ba bare ni sai akan ku. Wato kowa an yi masa yayi shiru, ku ga tsagera ko har da kaiwa ƙara kotu. Duk faɗin ƙasar nan babu wani wanda ya isa ya karɓi kukanku, domin duk wanda za ku koyo kukan tare muke da shi. Har da ɗaukar lauya, wai kuma haka ma Barista Bashir. Mai da idona na yi kan Kamariya, jin yadda ta damƙe hannuna, jin sunan da ya ambata, ban ma yi tunanin dubawa ba. Komawa yi inda Anti Juwairiya take, kafin ya ɗora da cewa, kin yi kuskure yarinya da kika shiga min hanci, babu wanda ya taɓa abin da kika yi. Idan na barki wasu za su sake yi, don haka dole ne na hukunta ki. Ba dan an yi mata fyaɗe ba ne kika tashi hankalinki ba, ke ga mai kishi? To bari na yi miki, ke na gashin mutuwa zaki ko kuma duk ƙarya ce abin. Ihu dukkanmu muka saka jin abin da ya faɗa. Hajja kam ganin yana yin ƙoƙarin cire rigar jikin Anti Juwairiya ta yi kukan kura Tare da yin kansa ta riƙe rigarsa da ƙarfi. Jefar ta yi gefe ɗaya ta faɗi tare da sake kama Anti Juwairiyan. Mu ma ƙoƙarin zuwa wajen muka fara yi domin hana shi, amma sai yaran nasa suka hana mu. Sai ya zamo duk wanda ya motsi a cikinmu sai dai ya ji duka ta ko'ina. Rigarta ya cire ya jefar tare da sake yaga wandon jikinta ma na barci.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.